العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alƙur'ani mai girma, wanda a yau ina tsammanin darasi ne na biyar ko? Na biyar ne.
Na biyar.
Na huɗu ko?
Na huɗu ko?
Na darasi na huɗu na a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Tabara, wanda za mu tashi ne a aya ta 20. Haka ne? Amman hadha alladhi huwa jundun lakum. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Na'am. Alhamdulillah, Allah subhanahu ta'ala yana cewa a cikin waɗannan ayoyi masu albarka, Allah ce amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min duni rahman. Yace wane ne wanda yake siyakin wannan ayoyin gaba ɗaya suna magana ne akan Qurayshawa, ana lallaba su ko Allah subhanahu wataala zai shiryar da su, tare da Allah subhanahu wataala ya san cewa za su shiryu ko ba za su shiryu ba, ya san wanda za su shiryu, ya san waɗanda ba za su shiryu ba, amma isar da sako ne na Allah subhanahu wataala. Ya ce amman hadha alladhi huwa jundun lakum, wane ne wannan wanda ya kasance ko suka kasance jundun lakum rundunaku, yansurukum min duni rahman, wanda zai taimake ku koma bayan Allah mai rahama. Shin da akwai shi ya ku mushrikai wanda zai iya taimaka ku idan Allah mai rahama ya nuface ku da wani abu mummuna da zai same ku? Shin wannan wanda kuke rayawa zai iya kare ku daga wannan abin da Allah subhanahu wataala ya kunta zai same ku? Wane ne shi? Ku faɗe shi. Kaga amsa babu. Inda ko babu, to ya zama wajibi ku tsaya ku dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala, ku kaɗaita shi wajen bauta domin ku rabota duniya da lahira. Shi yasa Allah subhanahu wataala bai jira sun ba da amsa dan babu amsa, sai ce inil kafiruna illa fi ghurur. Yanda labarin yake, kafirai ba su kasance a cikin komai ba. Haka ne ba mai tsallake ba, ba su kasance a cikin komai ba face illa fi ghurur, sai cikin rudi. Rudi ne kawai wanda shaidan la'anahullah ya ƙawata musu na shirka da yi musu alƙawura na ƙarya da cewa ba alƙiyama, ba hisabi, ba iqabi, wani ba za a yi masa hisabi ba ko uquba, ko kuma ko da za a yi, lalle haƙiƙa ababen bauta wasu za su amfana da su a wajen Allah subhanahu wata'ala, su cece su.
Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'un wala yadurrun wa yaquluna ha'ula'i shifa'una inda Allah. Allah ya ce suna bautawa koma bayan Allah waɗanda ba za su iya cutar amfanar da su ba, ba za su iya cutar da su ba. Idan an musu inkari suna cewa ha'ula'i shifa'una inda Allah, waɗannan su ne masu cetonmu a wajen Allah. To shin da akwai wanda cikin wannan rundunar da kuke rayawa wanda zai taimake ku in ba Allah mai rahama ba, idan ya nuface ku da wani abu wanda ya kasance mummuna? Lalle kafirai ba su kasance cikin komai ba banda rudi, ko an ruɗe su ne sun karɓa, wanda wannan kuma ba zai amfanar da su komai duniya ko lahira. Allah ya ce amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, shin wane ne wannan wanda zai iya azurta ku in amsaka rizqa, idan Allah ya riƙe arzikinsa, ya riƙe sama wajen ba da ruwa ya hana, da wanda zai iya sauka muku da ruwan sama, ya riƙe arzikinsa, dare ya ƙi bari gari ya waye, da wanda ya isa ya sanya gari ya waye, ko gari ya waye ya hana dare zuwa, ba wanda ya isa. Duk arziki na Allah ne. To idan Allah ya riƙe wannan arzikin nasa, da wanda zai iya kwato muku shine amman hadha alladhi yarzuqukum, shin wane ne wannan wanda zai azurta ku in amsaka rizqa, idan shi Allah ya riƙe arzikinsa? Sai Allah ya ce bal, yanda labarin yake, su sun kasance lajju, sun koma fi utuyin, cikin mai girman kai, wani da gujewa gaskiya. Sun san amsar ita ce cewa babu wannan wanda ya isa ya kwato musu arziki daga wajen Allah, don Allah subhanahu wata'ala ya hana wannan arzikin. To amma me zai hana su miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala? Shine me? Shine girman kai. Wannan babban abu ne wanda zai hana su bin gaskiya da bin Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma da nesanta gaskiya da guje mata. Waɗannan ababen guda biyu idan sun haɗu gabawa, to haƙiƙa zai wahala Allah subhanahu wataala ya datar da shi zuwa tuba, zuwa ga tafarki madaidaici. Ya kasance mutum ya haɗa girman kai da gujewa gaskiya, wanda ababe ne guda biyu wanda mutalaziman. Mabiyanci duk wanda ka same shi da girman kai, sai ka same shi da gujewa gaskiya, kamar da ya zo a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake bayanin alkibu, girman kai, sai ce me? Batul haqqi, shine me? Fada da gaskiya da guje mata, wa ghamdun nas, da walakanta mutane. Wannan shine girman kai, walakanta mutane. Wani ya ce kaza, shi ya isa ma ni ya gaya mu shi wane ne shi? Kaga girman kan kenan ko? Da kuma walakanta mutane. Ababen guda biyun nan lallai suna haɗuwa ne mafi yawanci a tare da mutum. Da haka an ce mutum yana da girman kai, mafi yawanci ya haɗa waɗannan siffofi guda biyu, walakanta mutane da kuma me, da kuma ƙin karɓar gaskiya a kowanne hali. Manufa in gaskiya ce ma, sai dai in wane ne ya faɗa wanda yake ganin shi ne daidai da shi, shi ya dace a ce ya gane wannan abin da ake so a nuna masa na daidai ɗin. Allah subhanahu wataala ya ce afa man yamshi mukibban ala waji ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Afa man yamshi mukibban ala waji ahda, shin wanda yake tafiya mukibban ala waji, wanda me yana tafiya ne an kifar da shi akan fuskarsa yake tafiya, ahada, shin wannan shine mafi shari'a, amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ko kuma wannan wanda yake tafiya a miƙe akan tafarki madaidaici? Shin tsakanin su wane ne ya kasance akan daidai? Manufa Allah ya buga wannan misalin ne ga mushriki da kuma mai kadaita Allah. Mai kadaita Allah, shi mushriki Allah subhanahu wataala ya ba mu labari ya ce afa man yamshi mukibban ala wajhi ahada, shin yayi daidai wanda yake tafiya akan fuskarsa? Saboda me? Saboda za a dan ƙofar da fuskarsa a wutar jahannama, ko za Jefa su akan fuskokinsu, kamar yadda ayoyi da dama suka zo akan cewa za a jefa su a cikin wuta jahannama ta fuskokinsu, wal iyadu billah. To wanda zai shirka ya saba Allah subhanahu wataala har hakan ya kasance sababin da Allah subhanahu wataala zai fushi da shi ya jefa shi a wutar jahannama ta fuskarsa, shine mafi shirya, ko kuma wanda ya kasance akan tafarki madaidaici, wanda ya kasance akan kadaita Allah subhanahu wataala da nisanta ababen da Allah subhanahu wataala ya hana da kuma bin umarnin Allah subhanahu wataala cikin abubuwan da ya umarta manya da ƙanana iya ƙarfinsa. Shin cikin waɗannan wane ne ya kasance a tafarki madaidaici? Kaga duk tambayoyin nan da Allah subhanahu wataala yake yi baya buƙatar amma ba da amsa. Amsa a fili take ko? Amsa a fili take. Da haka babu wanda ya kasance mafi shirya sama da wanda ya kasance a tafarkin Allah subhanahu wataala madaidaici, yana bin Allah da manzansa, yana halatta abin da Allah da manzansa suka halatta, abin da suka haramta kuma Allah yana nisanta su a kowanne hali. Waɗannan ayoyin suna nuna mana cewa Allah subhanahu wataala don tausayinsa ya bi usulubi wanda zai jawo hankalin mutane domin miƙa wuya zuwa gare shi da yin imani da shi, shi ɗaya ba shi da abokin tarayya. Shi yasa ya mana ya kawo mana su duk gaba ɗaya siga ta tambaya. An gane? Manufa kai hankalta ka san mecece amsar da zaka ba. Tambayar farko da Allah subhanahu wataala ya mana, wane ne zai iya taimakon ku in Allah subhanahu wataala ya nuface ku da wani abu mummuna? Kaga amsa shine Allah, ko ba haka ba? In ba shi ba, ba wanda ya isa. Tambaya ta biyu, wane ne zai iya azurta ku idan Allah ya riƙe arzikinsa? Kaga amsa ita ce babu sai Allah subhanahu wataala. Tambaya ta uku kuma shine cewa shin mumini shine daidai, shine mafi shari'a ko kafir? Kaga baya buƙatar shi ma dogon labari, ko ya san mumini ne. Da haka mu dage mu siffanta da siffofi na muminai, ko Allah subhanahu wataala ya datar da mu mu shiga aljannarsa subhanahu wataala. Na'am, bismillah.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani cikin waɗannan ayoyi masu albarka, ya ce ƙul, ka ce da su, huwallazi ansha'akum ay khalaqakum, shine Allah wanda ya kage ku. Manufa shine zai iya me zai iya waɗannan ababan da suka wuce na cewa shine zai iya mai taimakon ku, in ba shi ba, ba wanda ya isa ya taimake ku. Haka nan Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne zai iya ba ku arziki, ba wanda ya isa ya riƙe arzikin Allah idan Allah subhanahu wataala ya kwaranyo shi ga bayi. Haka nan siffa ta muminai, Allah subhanahu wataala ya ce kul, ka ce musu, huwallazi ansha'akum, Allah ne wannan wanda ya kage ku, shine ai khalaqakum, wanda ya halice ku. Waja'ala lakum as-sam'a, cikin ni'imar da ya muku ya sanya muku ji, wal absara, da kuma gani, wal af'ida, ya sanya muku zuciya. Sai Allah subhanahu wataala ya ce me?
Ya ce kalilan ma tashkurun, kaɗan daga cikin bayi ne suke godiya. Wannan abin da Allah subhanahu wataala yake nufi, Allah subhanahu wataala shine wanda ya halicce ku. Kaga aka ce aka halicce ka, ai gaba ɗayan ka ko? Sannan sai aka ambatan ma wasu ababe masu muhimmanci gare ka, shine ji da gani da zuciya. Wanda ji in ka gan shi, gani saƙo ya isa, zuciya kuma ita ce mai hukunci. In ta kasance lafiyayya ce, nan da nan za ta suranta wannan abin da ta ji zuwa mai abin da ya dace ko bai dace ba. Da haka yayin da kuka ji Alƙur'ani mai girma, kuka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in kuna rayuwa tare da shi, ko kuka karanta sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwarsa, to zuciya a nan, in har zuciya ce mai kyawu, to za ta ƙudurce wannan abin da kyawunsa da ƙoƙarin yin aiki da shi da nesanta duk abin da ya kasance ya saba umarnin Allah da manzansa. Da haka Allah subhanahu wataala da ya halicce mu ya sanya mana ji da gani da zuciya, ya yaga ne domin me? Domin mu gode masa. Shi yasa ce kalilan mata shukurun, kaɗan daga cikin bayi suke godiya ga Allah subhanahu wataala. Waɗannan ni'imomin guda uku ni'imomi ne manya-manya, wanda Allah idan ya ma su to ya gama ma dukkan ni'ima a nan duniya. An gane? Wanda gode mata shine kan musulunta, ka bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka duba za ga wasu kafiran Allah subhanahu wataala ya yi mana bayanin cewa za ga kamar suna ji, alhalin ba sa ji. Wasu ya ce za ga kamar suna gani amma ba sa gani. An gane? Ya ce alamun ƙulubin ya ƙailu na biya, kuma suna da zukatan ma da suke hankalta da su. Kaga kenan ji da ganin da zuciya amfaninsu shine me? Shine hankalta, kamar yadda wacce ayat ta bayani. In dai mutum zai ji ayoyin Allah, Allah ya ce kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya karanta sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan da ƙarshe zuciyarsa kuma bata amshi wannan abin yanda ya dace ba, to lalle wannan ya nuna cewa ba mutumin kirki ba ne. Kuma hakika wannan mutum zai iya kasancewa taɓaɓɓe ne duniya da lahira. Don haka mu dage wajen amfani da me? Da jinmu da ganinmu da zukatanmu, don mu kasance cikin masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, ƙul, ka ce da su, wallazi zara'akum fil ardi, shine dai Allah wanda ya zara'akum, ya shuka ku, shine asalin zara'akum, manufa ya sanya ku fil ardi a ƙasa, wa ilai tuhsharun, kuma gare shi za ku koma. Manufa ai ka gaya musu ya kai manzona cewa Allah subhanahu wataala shine wanda ya halicce ku, ba gumakanku ba. Gumakanku ba su ne suka mai ba suka halicce ku. Allah ne dai wanda kuke haɗa shi da wani wajen bauta shine wanda ya halicce ku, wanda su gumakan naku ko kuda ko soro ba sa iya halitta. Da haka ku sani cewa in dai shi ne ya halicce ku, to wa ilai tuhsharun, wajensa za a tada ku, zuwa gare shi za a tada ku a ranar alkiyama. To in har ya kasance haka, yaya za ku yi, yaya ba za ku yi imani da Allah subhanahu wataala da manzansa ba? Me yasa ba za ku gode masa ba? Me yasa ba za ku ji tsoronsa ba? Me yasa kuma za ku butulce masa, ku kafarce masa, alhalin shine zai muku hisabi ya sakanta kowa da abin da ya aikata? Wannan ma ayan mai albarka tana kiran mu ne dai zuwa me? Zuwa kaɗaita Allah subhanahu wataala, tunda shi kaɗai ne ya halicce mu kuma za mu koma zuwa gare shi. To in haka ne, ya zama wajibi a gare mu manufa mu dage da yin ayyuka na gari, domin idan mun je mun haɗu da shi ya kasance haɗuwar za ta yi mana daɗi. Wa ƙaulu ta'ala, faɗan Allah Maɗaukakin sarki, wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Kafirai idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu bayanin cewa Alƙiyama fa na nan zuwa, alƙiyama na nan zuwa. Ƙarshe Allah da ya ce wa ilaihi tuhsharun, zuwa ga Allah za a maida ku, sai su ce wa yaquluna mata hadha alwa'd, wai wannan alƙawarin yaushe ne? Tun yaushe kake ta ce mana ai za a yi alƙiyama, amma har yanzu ba mu ga ta zo ba. To wai yaushe ne ma alƙiyaman nan? Suna ta in kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne, da gaske za a alƙiyaman nan, to a gaya mana ma yaushe ce alƙiyama za ta zo. An gane? Wannan shine abin da kafirai suke gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ce in ba ku ba Allah ba, to hakika fa wuta za ku tafi a wani yini wanda shine yinin ƙarshe, ranar alkiyama, to za a sakanta muku da abin da kuka yi. Sai kasance amsarsu suna cewa a to wai yaushe ne ma? An gane? Amma suna gaggawa, suna cewa ya Ubangijinmu, Allahumma rabbana in kana hadha min indika fa amdi alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Su suna ganin ƙarya ne, su sun yi gaggawa ba ma a lahira ba, a'a, in wannan manzan da wannan littafin daga wajenka suke, kaga maimakon su ce kai ka sami imani, sai suka ce ka saukar mana da ruwan duwatsu daga sama, ko ka zo mana da azaba mai tsanani. An gane? To Allah subhanahu wataala kuma ba haka sunnarsa take ba. Da haka su ma suna wai yaushe ne alkiyama, in dai da gaske ne yaushe ne a gaya mana. Sai Allah ya ce ka ce kul, ka ce da su innamal ilmu inda Allah, ka ce ilimin yaushe ne yana wajen Allah. Allah ne ya san yaushe ne za a yi tashin alkiyama, kamar yadda Allah ya ce la ta'tikum illa bagta, alkiyama ba za ta zo muku ba sai bagta, sai kwatsam. An gane? Buku aune ba za ku ga alkiyama ta zo, amma yaushe ne Allah subhanahu wataala bai gaya mana ba, ya ban mana abin a buɗe. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ababe guda biyar ba wanda ya san su sai Allah subhanahu wataala. Daga cikin su ya ce yaushe alkiyama za ta miƙe, ya ce ba wanda ya san wannan sai Allah subhanahu wataala. Allah ya ce kul, ka ce da su innamal ilmu, hakika ranar ilimin yaushe ranar alkiyama zai kasance inda Allah, yana wajen Allah subhanahu wataala. Ni ku sani cewa wa innama ana nadhirun mubin, ni mai wa'azi ne mabayyani. An gane? Ne muku wa'azi na tsoratar da ku, idan kun bi sai ku rabauta, idan kun gi sai ku je ku halaka a wannan yinin na ranar alkiyama. Don haka Allah ya ce falan mara auhu, a yayin da za su ga wannan azaba ta ranar alkiyama zulfatan ai qariban minhum, su ga wannan azaba a kusa da kusa, sun ganta ga su ga azaba, to me zai faru? Sai atu wujuhul ladina kafaru, sai me? Sai fuskokin waɗanda suka kafarta ta me? Ta yi baki, ta canza, hankalinsu ya tashi, su tabbatar da gaske ne fa alƙiyaman nan fa ta tashi. To yaya za a yi? An gane? To yaya za a yi? Sai a tujuhun ladina kafaru wa qila, sai a ce da su hadha ladhi kuntum bihi tad'un, wannan shine abin da kuka kasance kuke kira, kuna nema yaushe za a yi wannan alkiyama. Wannan ƙilan nan ai za a ce da mala'iku, wannan azabar da za a ce da su, kai mala'iku ne za su ce da su wannan kalmar, su ce da su wannan fa shine ita ce wannan azabar da kuka kasance kuna nema daga wajen manzanninmu da wajen muminai, kuna ce musu yaushe wannan azabar za ta kasance, yaushe ne alkawarin alkiyaman ma yaushe za ta kasance. To tana zuwa a kusa sai kaga fuskokinsu sun canza, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake hakaito mana, har za su yi ta ƙoƙarin ma da ma me ya laitana nuraddu, suna ya kai can mu da ma za a mai da mu, wala nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Allah ya ce suna cewa ba za mu sake ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba, za mu kasance cikin muminai. Allah ce bal, yanda labari yake, Bada lahum ma kanu yakhfuna min qabl, abinda ya bayyana ne gare su abinda ya kasance da a baya boyu gare su na azaba ko. Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu an, da za a maida su, Allah ya ce wallahi da sun koma zuwa abin da aka hane su, da kafircin za su. Wa innahum lakadibun, su maƙaryata. Shi ne yasa Allah ya ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah, yace lalle waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah sun yi hasara, sun yi hasara. Da haka ƙaryata da suka yi wannan zai hana su me, tunda ba imani ba za su tsaya su yi aiki ba. Suna cewa ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin. Suna cewa mu ba komai bane, ba komai a wajen mu, rayuwar duniya ce, na mutu ai da babu mu, wa nahya aka rayar da mu kuma. An gane? Suka ce wa ma nahnu bimab'uthin, mu ba mu kasance wanda za a tada mu ba. An gane? Amma duk wannan lokacin da za su ga wannan bala'in da wannan azabar, sai ga fuskokinsu sun canza, hankalinsu ya tashi, suna neman mafaka. Yanzu yaya za a yi? Allah subhanahu wata'ala kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yace ranar alkiyama Allah subhanahu wata'ala zai zo da kafirai. Idan an zo da su za a shigar da su wuta, sun ga bala'i a fili, zai ce da su, shin za ku so a ce in dan da kun mallaki abin da ke duniya, duniya da abin da ke ciki, za ku iya bayarwa fansa domin ku fita daga wutan nan? Sai su ce eh wallahi ya ubangijinmu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ai mun nemi abin da bai kai wannan, mun nemi abin da bai kai wannan kima a wajen ku ba a duniya, amma kuka ki sai kafirci. Saboda haka ba wani abin da za a yi muku, sai a tafi da su wuta. A baya ma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari ke a cikin Alƙur'ani mai girma akan wanda zai shiga wuta cikin kafirai, wanda zai so ya kasance ne, ya kasance inda zai ba da matarsa da ɗansa da abokanansa da danginsa. Allah ta kai wa man fil ardi jami'an, da duk kai da waye, kowa shi dai ta kansa yake, ya bayar fansa gare shi. Allah ya ce thumma yunjihi, sannan a tseratar da shi, kowa ma shiga wuta, in shi ya shiga aljanna shi burinsa ya biya. Allah ce kalla, ba zai yi ba, ai wannan zalunci in an yaka shi yanzu ta kansa yake, saboda ranar alkiyama kowa nafsi nafsi zai dawo, sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Dan haka mu dage da neman tsari daga wuta wajen yin ayyuka na gari da nisantar shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana, ƙul ka ce da su, in ahlakani Allah, idan Allah ya halakar da ni, wa man ma'iya, da wanda suke tare da ni, aw rahimana, ko yayi min rahama, ko yayi mana rahama, fa man yujirul kafirina min azabin alim, to wane ne zai tseratar da kafirai daga azaba mai radadi? Har yanzu dai ayoyin suna magana akan siyaki na Qurayshawa, ana karanta musu ababen da zai sa su yi imani, su tuba, su bar shirka, su yadda da cewa lalle hakika Allah subhanahu wata'ala fa idan suka mutu akan shirkan nan ba zai daga musu kafa ba. Shi yasa ce kulka ce da su ara'aytum, ay akhbiruni, Ku bani labari, in ahlakani Allah, idan Allah ya karɓi rayuwata, idan Allah ya karɓi rayuwata. An ce ahlaka ko halaka ana ɗaukansa a matsayin mai mutuwa, an gane? Halaka ya mutu, a halaka ya kashe. Ana cewa kuma halaka ya halaka, a halaka ya halaka. Duk gaba ɗaya guda biyun nan za mu ga cewa duk gaba ɗaya ya zo mana cikin ƙur'ani da sunna. A ƙur'ani Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin Annabi Yusuf, yake cewa wa laqad ja'akum Yusufu bil bayyinati. Haƙiƙa Annabi Yusuf ya zo muku da dalilai a fili. Yace fa ma ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih. Ana magana da Yahudawa, ba gushe ba kuna shakka akan abin da ya zo muku da shi. Yace hatta idza halaka, ai hatta idza mat, har sai da Annabi Yusuf ya rasu, qultum, kuka ce lam yab'ath Allahu min ba'di rasula, Allah ba zai sake aiko manzo bayansa ba. Sai Allah ya ce hatta idza halaka, an gane, yayi amfani da shi da me a matsayin mutuwa. Haka nan a ma'ana ta biyu, dalilai aka haka suna da yawa, an gane? Daga ciki da hadisin Jabir ya ce lamma halaka abi, ai lamma mata abi, an gane ko? Na'am. Ma'ana ta biyu kuma wajen halaka, Allah subhanahu wataala ya ce yuhlikuna anfusahum, suna halakar da kansu. Manufa halaka wanda ya kasance bata kenan ko? Da haka duk ma'ana guda biyu suna ci. Amma a wannan aya abin da take nufi shine me? Halaka, manufa da ma'ana mutuwa. Mutuwa shine Allah subhanahu wataala ya ce ka ce da su in ahlakani Allah, idan Allah ya karɓi rayuwata, wa man ma'iya, da wanda suke tare da ni, ai minal mu'minina, cikin mu'minai, an gane? Yayin da ya karɓi rayuwar tamu, manufa bai nuna mana abin da ya muku na alkawari ba tun a duniya na cewa za mu samu galaba a kanku, Allah, addinin Allah zai kasance maɗaukaki, aw rahimana, ko Allah ya mana rahama, an gane? Manufa bai halakar da mu ba. Wasu malaman suka ce halaka anan, a halaka abin da ake nufi shine waccan ma'ana, ka ce idan Allah ya halakar da ni da wanda suke tare da ni da muminai, saboda abin yana hannunsa, zukatan bayi suna ƙarƙashin gudanarwa 'yan yatsu na Allah mai rahama, yana juyar da su kamar yadda ya so. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah ya tabbatar da zuciyarsa akan yi wa Allah biyayya, an gane ko? To in Allah ya halakar da ni da wanda suke tare da ni cikin muminai, aw rahimana, ko ya mana rama bai halakar da mu ba, ya ban mu a tafarki madaidaici, ko ma yaya aka je aka dawo, ɗaya cikin biyun wanda Allah subhanahu wataala bai halakar da shi ba, ya bar shi a tafarki managarci, haka sahabbansa radiyallahu ta'ala anhum. To kuma yaya ne dai Allah ya ce fa man yujiril kafirina min azabin alim. To wane ne zai tsame, zai tseratar da kafirai daga azaba mai raɗaɗi? Kaga amsa ita ce babu wanda ya isa ya haka, ya fitar da su daga wannan halaka, daga kuma wannan azaban mai raɗaɗi, ba wanda ya isa ya haka. Allah ne mai mallakarta, in ba shi ba, ba wanda wani cikin ababen bautarsu da ya isa ya tsame su daga cikin wannan azaba ta Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce kul, ka ce da su huwa Rahman, shi Allah shine mai rahama, amanna bi, mu mun imani da shi, da cewa shine abin bauta, shi ɗaya ba shi da abokin tarayya, kamar yadda ya halittu gaba ɗaya sama da ƙasa da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu na Allah ne, to haka nan yake mallaka bauta shi ɗaya, ba shi da abokin tarayya. Da haka mu mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, ga Allah kaɗai muka dogara, domin ba a dogaro ga wannan Allah, dogaro ga wannan Allah kafirci ne. Allah subhanahu wataala kuma ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, ko duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Haka manzanni da annabawa Duk suna dogaro ga Allah kamar yadda ya zo a cikin suratul anbiya. Da haka kai ma ka dogara ga Allah, ka bar kowa, ka riƙe Allah subhanahu wataala. Allah ya isa ya kasance abin dogaro subhanahu wataala. Da haka ya ce kul, ka ce da su, huwa rahman, shine Allah, amanna bih, mun yi imani da shi, wa alai tawakkalna, kuma akan Allah, manufa ga Allah subhanahu wataala muka dogara shi kadai. Allah ce fasa ta'lamuna, da sannu za ku sani ya ku kafirai, man huwa fi dalalin mubin, wanda ya kasance fi a cikin dalalin bata, mubin mabayyin. Bai ce ala ba, an gane, sai ce fi, kamar yadda Allah ya ce wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Kaga sai aka yi amfani da fi ko manufa wa inna aw iyyakum. Allah ya ce ka ce da su ko dai mu ko ku, la ala hudan, da wanda ya kasance akan shari'a, shari'a sai aka ce ala, akan shari'a, aw fi dalalin mubin, ko kuma ya kasance a cikin bata. Me yasa aka ce fi a nan? Saboda bata an ce a cikinta, domin kutsa za ka yi ta yi ba za ka kai ba ta da iyaka. Amma an ce ala, a sama, to kaga kana kai maɗaukaki ne, kuma ka kasance akan dalili wanda ya kasance cikin littafin Allah da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce kul, ka ce da su, a ra'aitum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum gawa, idan ruwanku ya dawo gauran, manufa ya ga'iran, ya dawo ruwan zartsi wanda ba zai shawo ba, ba za a iya amfani da shi ba wajen sha ko wajen duk wasu abubuwa na amfani. Faman ya'tikum bima'in ma'in, to wane ne zai zo muku da ruwa mai daɗi ya ku mushrikai? Waye isa yi muku wannan aikin cikin ababen da kuke bautawa kuma bayan Allah, cikin mushrikai kenan, abin nan gumakansu da wanda suke neman agajinsu, wanda suke bauta musu, tunda cikin mushrikai da wanda suke bauta mala'iku, da wanda suke bautawa wanda suke bauta gumaka da salihan bayi, duk waɗannan ana musu tahaddi. Idan Allah ya dawo da wannan ruwa naku, ya dawo ruwan da ba zai amfani ba, kamar ruwan guba kenan ko ba zai taɓa amfanuwa ba, to wane ne zai dawo muku da ruwa wanda ya kasance mai daɗi? Kaga babu amsa banda me, banda Allah subhanahu wata'ala, shi kaɗai ne zai iya wannan aikin. Wasu idan an gama an zo nan, faman ya'tikum bima'in ma'in, sai ka ji an ce Allahu rabbul alamin. Amsa ce mai kyau, amma faɗinta kuma musamman a cikin sallah biɗa ne, ba shi da asali cikin addini. Amma amsa ce mai kyau, wanda fa Allah ne ubangijin halittu zai iya aikata haka. An gane? Kamar can idan an karanta wattini, alaysa Allah bi ahkamil hakimin, ce bala ko bale wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Wannan shi ma biɗa ne, amma amsa mai kyau ce, amsa mai kyau ce. Amma shi musulunci ba kyau yake kalla ba, ba kyawun abu yake kalla ba. Kyawun abu shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Da amma kyawun abu da kake gani, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi shaida akan abu ne mai kyawu ba, to ba mai kyau ba ne, barinsa ake a nesance shi, ba shi da amfani kwata-kwata a wajen Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. Amma wancan amsar ita ma ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shin ba Allah ne wanda ya fi abin nan adalcin masu hukunci ba? Kaga amsa shine bala ko bale, gaskiya ne, haka ne. Wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin, mu ma mun kasance cikin masu shaida akan haka. Kaga an ba da amsa mai kyau ko? Amma sanya ta a cikin sallah in ka karanta sai ka faɗa da nan Allahu rabbul alamin, wannan dai yana buƙatar ne, yana buƙatar dalilai. In ko mun sai za mu yi haka, to za mu yi ta shan wahala, mu ta kaga kanmu ababen da babu shi a cikin addini. Allah ya ce alaysa Allahu bi kafin abda, shin Allah bai ishi bawa ba? Nan ma sai mu ce bala kenan ko? Duk inda Allah ya ce kaza sai mu ce kaza. Kamar da ayan da suka wuce, Afa man yamshi mukibban ala wajhi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim? Sai mu ce la, sai mu ce bal alladhi yamshi ala siratin mustaqim huwa ahda. Kaga zaka yi ta shan wahala kenan ko? Tunda tambaya aka yi ma ne, tambaya aka yi, amma tambaya ba a buƙatar ka ba da amsa, amsar sananniya ce. In ma za ka ba da amsa, ana so ka ba da amsa a aikace, ka nuna haƙiƙa Allah shine wanda ya kasance mafi adalcin hukunci, sai kasance aka kana tafiya akan ababen da Allah ya hukunta na halal da na haram. An gane? Ka yadda Allah shine kaza kaza, sai mu ganka a aikace ka gasgata wannan abin, sai mu ce eh, abin da ka faɗa wannan yana nuna cewa a cikin zuciya haka yake. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ana sallah mutum wannan kenan, sallar ta kenan ta lalace kenan ko?